Ƙus an yi ta dai an gama ta ƙare bayan ɗaukar dogon lokaci ana ci gaba da takaddama tsakanin ƙasar Faransa da kuma Nijar, musamman ma game da janye sojoji da kuma janye jakada wato na ƙasar ta Faransa da ke Nijar. Indai ba ku manta ba, al'ummomin ƙasar ta Nijar maza da mata ne suka dinga fitowa suna zaman dirshan da kuma yin zanga-zangar lumana, wato ta nuna ƙyama ga sojojin ƙasar ta Faransa da kuma jakadan ƙasar ta Faransa da ya tare a Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan suka fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. Ya zuwa yanzu dai za a iya cewa sojojin ƙasar Nijar sun samu nasara kan ƙasar Faransa, musamman ma daidai gabar da aka daɗe ana cakusawa tsakanin Faransa ɗin da kuma Nijar, wanda aka daɗe ana ta takaddama dangane da fitar da sojojin ƙasar Faransa ɗin a Nijar. Domin kuwa za a iya cewa tun bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum aka shiga wannan takaddama tsakanin Faransa da kuma sojojin na Nijar, inda ita Faransa ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, take ganin cewa ba fa za ta janye sojojinta daga Nijar ba, kuma ta tabbatar da cewa dole sai Muhammad Bazoum ne shugaban ƙasa ma na hamɓararre shine kawai zai iya ba su umarni. Sai dai kuma bayan matsin lamba da kuma wato nuna ma adawa ta wato musamman da 'yan ƙasa kika ci gaba da yi da kuma yin bore na musamman zuwa ga ƙasar ta Faransa, suka fahimci cewa da alama dai fushin mutanen na Nijar dai ya yi yawa. Wannan ya sa wato sojojin na Faransa ko kuma yanzu Emmanuel Macron, shugaban ƙasar ta Faransa, ya tabbatar da cewa suna shiri zuwa ƙarshen watan nan na Satumba domin dai janye wato sojojinsu da ke ƙasar ta Nijar. Dama dai tun a kwanakin baya har an zargi ƙasar wato Benin da ba su wato matsuguni, sai dai kuma dama tun a wancan lokaci suna zanga-zanga. Wato al'ummar ƙasar ta Nijar suka ci gaba da wannan zanga-zanga ta lumana da kuma nuna ƙyama ga wannan jakada na Faransa. Wannan kuma shine babban Ummul aba'isin da ya sa sojojin na Faransa suka fara neman matsuguni a maƙwabta. Har ma ake tunanin cewa ƙasar Benin na goya ma Faransa baya ne ko kuma tana ƙoƙarin bata wani matsuguni. To dama dai wannan shine asalin abin da ke faruwa, ganin yadda ake fara tsana sojojin na Faransa a Nijar, yasa suke neman wani matsuguni a iyakar Benin da kuma Nijar ɗin. A yanzu haka dai za a iya cewa Emmanuel Macron ya sanar da cewa jakadan na Faransa, bayan da aka wato uzura masa da katse masa wutar lantarki da ruwa, ya fara shirin tattara ya nasa ya nasa ya bar ƙasar ta Nijar, wanda za a iya cewa wannan ita ce nasara ta farko da sojojin suka samu kan ƙasar Faransa. Duk da dai za a iya cewa ƙalubalen da ke gabansu na takunkumai da aka ƙaƙaba masu dalilin ƙungiyar ECOWAS. Sai dai kuma ana ganin sojojin wato sun damu da wato zaman da wato jakadan ƙasar ta Faransa ke yi a Nijar. Kusan dai shine Ummul aba'isin da ya janyo wannan zanga-zanga ta lumana da zaman dirshan da 'yan ƙasa ke yi. Yanzu haka dai za mu ci gaba da bibiyar rahoton domin kawo muku yacce take kasancewa kan fitar sojojin na Faransa da kuma wato tisa ƙeyar jakadan ƙasar ta Faransa zuwa ƙasarsa.